Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Inda a yau ni Maryam Ahmad Alim Manzo zan ci gaba da karanto muku littafi mai suna Rayuwar Yusra da Afshan, wanda Maryam Ahmad Faki ta wallafa, da fatan za ku biyo mu don jin irin darasin da ke ciki. Aka ce kowane ɗan adam baya kaucewa ƙadararsa, domin sanda Afshan ke ma Muhsin ta kai ta da bujiro masa wasu sababbin halaye wanda ba halinta ba ne, shi ma Muhsin ɗin ya biye mata don ganin ya faranta mata da abin da zuciyar shi ke so, a inda shaiɗan ya musu ganga suka fada ciki. Don a wannan lokaci da suke keɓe kasancewarsu su biyu, shaiɗan ya kai su ga tafka babban kuskure da dana sani wanda ta kai Muhsin ya san Afshan a matsayin ƴa mace. A wannan ranar ta ɓangaren Muhsin ya ji babu daɗi a ransa da kuma kaico akan abin da ya mata, kasancewar shine namiji na farko da ya keta mata mutuncinta na ƴa mace. Da duba da ya ɓata mata rayuwa, kasancewar bai saka mata da sakamako mai kyau ba. A ɓangaren Afshan, kowace mace na shiga da na sani da baƙin ciki a duk sanda wani ɗa namiji ya santa a ƴa mace, matuƙar ba ta hanyar aure ba. Ita ba hakan take a gurinta ba, saboda ita a lokacin wani farin ciki ne mara iyaka ya dabaibaye ta saboda ganin sun zama ɗaya ita da masoyinta. Wayyo Allah na! Yau rayuwar Afshan ta zama soyayya mai tausayi da ruɗani, saboda a yau ta tafka babban kuskure da ba za ta taɓa iya goge shi ba. A soyayyar Afshan akwai tausayi, don nima 'yar mutan Faki, Afshan ta bani tausayi. Na yadda ta ajiye aminci da ke tsakaninta da Yusra, ta saka mata da abu mafi muni duk akan soyayya da ta rufe mata ido, kamar yadda Suhailat ta aikata Mahajiya Zainab, haka amincin yake. Wai me yasa wanda ka amincewa ne yake fara yaudarar ka, ko da yake ba duka aka taru aka zama ɗaya ba? Soyayya guba ta zamar wa Afshan don ta fara mata lahani a jikinta. Lallai rayuwar Yusra da Afshan akwai tausayi. In kai duba da duk namiji ɗaya suke. Zuciyata da taka abokan juna da ba su rabuwa ko a gun kwana. Ina a farke ko a cikin bacci na kai nake tunani. Suna kwance a gado ne aka kira Muhsin a waya. Ringing ɗin wayar shi ne ya sa ya miƙe zaune ya ɗauko wayar da ke side bed. "Sa, baƙin nan sun ƙaraso suna jiran ka, naga har yau baka ƙaraso ba, kuma naga za mu yi meeting da su, shi yasa na kira ka." Amsa mishi yayi da cewa, "Kayi replacing ɗina. Sannan a yi postponing ɗin meeting ɗin, ba zan samu damar zuwa ba, ina ɗan fama da ciwon kai ne. In na zo sai ka faɗa min yadda kuka yi da su." Ya ce, "Okay sir." Ya katse wayar ya juya yana kallon Afshan wadda ta fito daga toilet, wanda ke nuni da ta yi wanka ne ta mai da kayanta. Kallon juna suke yi na mintuna yayin da Afshan ke sakin murmushi lokaci zuwa lokaci. Muhsin ne ya katse shirin da cewa, "Afshan, ki yi haƙuri da abin da ya faru, ƙaddara ce ta riga fata." Katse shi ta yi da cewa, "Don't mind." Mamaki ya kama shi da irin amsar da ta bashi, saboda hakan na nuni da cewa bata damu da abin da ya faru a tsakaninsu ba. Ya ce, "Afshan, ba kya jin kin aikata wani laifi?" Ta yi saurin cewa, "Wani laifi na aikata bayan na san cewa a yau na samu masoyin da yake a raina? Dare da rana tunaninka nake fama da shi, sannan a yau na samu damar tarayya da wanda in ba shi ina jin kamar zan rasa raina. Don haka ni ba abin da zan ce maka sai godiya." A ran shi ya tsorata da irin son da Afshan ke masa, saboda babu mace da hakan zai kasance a gare ta ba tare da ta shiga wani yanayi da baƙin ciki akan zubar da ƙimarta na ƴa mace da ta yi. Amma sai gashi ita har godiya take mai. Masu karatu, ku taya ni jin abin mamaki. Wacce namiji ya santa a matsayin ƴa mace ba tare da aure ba, amma wai ita ke wa namiji godiya akan abin da ya aikata mata. Allah ka tsare mu da sharrin su. Ya ci gaba da cewa, "Afshan, ki hanzarta ki tafi saboda Yusra za ta iya dawowa at any time. Kar ta dawo ta same ki a haka." Ta kalle shi ta ce, "Okay, yanzu zan tafi. Amma kafin nan, yayi Muhsin, I love you." Daidai sanda ta fito daga falo ɗin a lokacin Yusra ta yi parking ɗin motarta. Ta fito ita da Ahnaf. Ganin Afshan tsaye a bakin ƙofa yasa ta ƙaraso da murna tana cewa, "Yaushe kika zo?" Da sauri Muhsin ya amsa, bata daɗe da zuwa ba, inda yake tsaye a bayan Afshan, shi kuwa Ahnaf da sauri ya taho da gudu yana harba bindigar shi na wasa saitin Afshan alamar yana harbinta. Ƙarasowa ta yi ta tsaya a gaban shi tana kallon yanayin shi. "Me ya faru, baka je kamfani ba? Na ji ka ce kuna da meeting." Ya amsa da cewa, "Na sa a yi postponing ɗin meeting ɗin." Ganin yadda idon shi ya yi ja ya sa ta ce, "Me ya same ka, my reality? Na ga idon ka ya yi ja."
Ya yi saurin cewa, "Kaina ne yake min ciwo, shi yasa." Cikin kulawa ta ce, "Allah ya ƙara sauƙi." Afshan ta katse su da cewa, "Anti, zan tafi." Da sauri ta katse ta da cewa, "Ba inda zaki, yanzu zan kira anti ta barki ki kwana tunda weekend ne." Da sauri ya katse ta da cewa, "Ki barta ta tafi tunda ita ta ce za ta tafi." Kama hannun Afshan ta yi ta ce, "Ba inda za ta, saboda ba mu sha hira ba. Mu je kin ji, mu bar shi ya shigo daga baya." Bayan tafiyarsu ne ya dafe kanshi tare da girgiza kanshi a lokaci ɗaya. Muhsin ne ke wanka a cikin swimming pool a keɓantaccen gurin da aka yi a cikin gidan shi. Yusra ce ta fito daga cikin wani glass door cikin shigarta mai kyau na Indian atamfa wanda aka mata ɗinkin riga mai cap da ya yi fitting ɗin jikinta, yayin da aka jera beads a gaban rigar. Skirt ɗin aka mata eight pieces, kayan ya amshi jikinta, tana ɗauke da jug a hannunta, ta nufo inda yake wanka. A can gefe Faruk, abokin Muhsin, ɗauke da wasu document a hannun shi. Muhsin ya fito daga cikin swimming pool ɗin, ya amshi document ɗin da ke hannun Faruk, ya yi signing, yana kallon Faruk ya ce, "Ka yi duk abin da ya dace, gobe in na zo ma ƙarasa magana." Ya ce, "Okay." Yusra cikin murmushi ta ce, "Yau Faruk ne a gidanmu, yaushe rabon da in ganka?" Ya ce, "Aiki ne yake riƙe mu, madam." "Ba ku da zance sai aiki, to Allah ya taimaka." Yana dariya ya ce, "Amin, madam." Kana ya juya ya tafi. Ta ƙaraso gurin Muhsin da ke zaune a resting chair yana goge jikin shi. Da murmushi ya kalle ta ya ce, "You look beauty, my dear." Da jin daɗi ta ce, "Thanks." Kana ta miƙa mishi cup, ta tsiyaya mai haɗaɗɗen zoɓon da ya ji kayan ƙamshi wanda ke ta ƙamshin abarba da cucumber. Nan suka ci gaba da nishaɗinsu da soyayya irin ta masoya. Da daddare Afshan ce a library da aka keɓe a gidan Muhsin wanda aka zuba littattafai kala-kala, English novels, Arabic books, Hausa novels da sauran kala-kalan littattafai. Favorite books ɗinta ta ɗauka mai suna How to Make Good Organism. Kana ta tafi sitting room ta zauna tana karantawa tana murmushi. Can ta rufe ta fara tunanin da ta saba. Tunanin Muhsin kawai take yi tana murmushi don ba yanayin da take cikin nishaɗi irin ta ware kanta tana tunanin nurul kalbi ɗinta, wato Muhsin. A dining table Muhsin ne da Afshan a zaune suna kallon junansu. Saƙon da take aika mishi ne ya sa ya kasa tsawatar mata. Ƙafarta ta ɗaura a kan ƙafar shi tana mai tafiyar tsutsa. Suna cikin haka ne Yusra ta fito daga kicin ɗauke da food flask a hannunta. Da sauri ta janye ƙafarta yayin da Muhsin ya kalle ta. Serving ɗin kowa ta yi tana kallon Muhsin wanda ke takalar abincin kamar wanda yake cin magani. Cikin kulawa ta ce, "My reality, na rasa me yake damunka kwanan nan. Yanzu baka son cin abinci bayan na san da ba haka kake yi ba. Kuma ka san rashin cin abinci zai iya jawo maka wani ciwon wanda bana fatan hakan ya kasance. Open your mouth." Ta ɗebo abinci ta sa mishi a baki yayin da ta kalli Afshan ta ce, "Are you enjoying the food? Kin ga yayanki yanzu baya son cin abinci?" Shirin da ta ji Afshan ta yi ne yasa ta kalle ta ta ce, "Afshan, ba kya jin abin da nake cewa ne? Na ga kina ta tunani. Are you okay?" Da sauri ta amsa mata da, "Ban ji ki bane, aunty, I'm okay." Nan kowa ya ci gaba da cin abinci ba tare da sun sake magana ba. Aka ce dare mahutar bawa, amma ga Muhsin da Afshan ba haka bane, domin a lokacin dukkansu sun kasa bacci, kowa da kalar tunanin da yake. Afshan ce kwance a gado tare da Ahnaf wanda ke kwance kusa da ita, juye-juye take yi a gadon yayin da ta ci gaba da kallon Ahnaf wanda ke ta baccin shi. Ganin hakan ba zai mata ba yasa ta tashi ta zauna, domin a lokacin ba wanda take son gani irin Muhsin. Zuciyarta na kwabarta akan ta yi wa kanta faɗa akan ta haƙura da ganin shi, yayin da wata zuciyar ke ingiza ta akan ta je ta gan shi, duk da ta san abin da take yi bai dace ba na kamuwa da son mijin wadda ta ɗauke ta a matsayin ƙanwarta, amma zuciyarta ta faɗa cikin soyayya mai wahalarwa duk da ta ga kamar Muhsin ya fara damuwa da ita. Ganin tunanin ba zai mata ba yasa ta miƙe ta tafi side ɗin su Yusra. A hankali take tafiya domin yadda dare yayi baka jin motsin komai. Ta isa daidai slide window ɗinsu ta buɗe shi a hankali tana kallon cikin inda Yusra ke kwance a jikin Muhsin, yayin da shi yake kallon sama alamar yayi nisa cikin tunani. Tsura mai ido ta yi tana kallon shi yayin da zuciyarta ke bugawa saboda yadda ta ga Muhsin da Yusra a tare. Hawaye ne ke zubo mata saboda ta san zuciyarta ba ta yi mata adalci ba na kamuwa da son wanda bai dace ta so ba. Da yadda za ta shiga tsakanin masoya wanda suke son junansu. Kamar an ce ya kalli gefen windo ya ganta a tsaye tana kallon su. Mamaki da tsoro ya kama shi ganin Afshan a side ɗinsu da wannan talatainin daren. Haɗa idon da suka yi ne ya sa ta matsa daga windon tana share hawayenta. Da sauri ya janye Yusra daga jikin shi wanda ke baccinta cikin jin daɗi. A hankali ya isa inda Afshan ke tsaye. Alama ya mata da hannu ta biyo shi ba tare da ya ce mata komai ba. Kallonta ya yi da damuwa a fuskar shi ya ce, "Afshan, lafiya?
Na ganki a wannan daren, ba kya tunanin Yusra ta ganki? Ya ci gaba da cewa, kar ki sake aikata hakan domin baki da hujjar kare kanki a gurinta. Kin ganni ba na son ɓacin ran matata, kamar yadda ba ta son nawa ɓacin ran. You have to be careful. Jikinta ne ya sanyi, ta ce, ka yi haƙuri, ni ma ba laifina ba ne, laifin zuciyata ne da take son ganin ka a yanzu. Na yi ta ƙoƙarin hana ta, amma na kasa. Please yayi Muhsin, ka so ni ko da kwatan yadda nake son ka ne. In ka min haka zan ji daɗi, duk da na san ban kyauta ma Anti Yusra ba, wacce ta riƙe ni a matsayin ƙanwa. Please yaya Muhsin. Kwance yake a falo yayin da ya ƙura wa talabijin ido, amma hankalin shi yana wani gurin. Knocking ɗin da aka yi ne ya sa ya miƙe ya zauna tare da ba da izinin shigowa. Faruk ne riƙe da wasu files a hannun shi ya zauna kusa da Hussein. Sir, lafiya kwana biyu baka shigowa ofis, ga ayyuka duk sun taru a kamfani? Cikin ko in kula ya ce, ka ci gaba da kula da ayyukanka. Faɗa min dalilin zuwanka. Faruk ya ce, dama na kawo maka files ne ka yi signing kuma ka duba inda akwai gyara. Bai ce mai komai ba, ya amshi files ɗin yana signing. A karo na biyu Faruk ya ƙara kallon shi ya ce, Muhsin, wai me ke faruwa ne? Cikin ƙosawa da maganar ya ce, you should only focus on company matters, not somebody issue. You don't need to worry on somebody life. Kalaman ba su yi wa Faruk daɗi ba, hakan ya sa ya ce, I'm sorry sir. Ya miƙa mishi files ɗin ya miƙe zai tafi. Faruk ya kira shi, ya juyo. Ya kalle shi ya ce, na'am sir. Ka yi haƙuri da yadda na maka magana, ban jin daɗi ne a raina, na san ka san halina. Da murmushi a fuskarsa ya ce, ba komai, amma Muhsin ka canja da yawa. Da ba haka kake ba, you are not in tension, but you do not realize that. I'm sorry sir. Sai an jima. Ya fita daga ɗakin yayin da Muhsin ya bi shi da kallo. A ɗaya ɓangaren Yusra ce ke cewa, kana ina ne? Ya amsa mata da yanzu zan bar ofis. Nan suka yi sallama. A harabar gate ɗin makaranta, Muhsin ne ya samu guri ya yi fakin yayin da ya ɗauko wayar shi yana danna. Hotunan Afshan ne kala-kala a ciki. Wasu da English wears, Arabian gown, material da atamfa. Sai dai wanda ta ɗauka da English wears sun fi yawa, kasancewarta ma'abociyar ƙananan kaya. Shigowarta mota ne ya sa ya yi sauri ya ajiye wayar. Kallon zargi ta mishi ta ce, yaya Muhsin, mai kake ɓoye min? Da murmushi a fuskarsa ya ce, nothing. Bata ƙara ce mai komai ba illa hannunta da ta miƙa mishi alamar ya bata wayar ta gani. Murmushi ne a fuskarsa ya miƙa mata wayar yana kallonta. Da sauri ta kalle shi, ganin hotunanta ne a jiki yake kalla. Wani irin farin ciki ne ya kama ta saboda a yanzu ta ƙara tabbatarwa yaya Muhsin na son ta. Mamaki kike yi Afshan dan kin ga hotonki a wayata? To ki daina mamaki saboda tuntuni zuciyata ta amince da ke. Ni ma a yanzu Afshan, I love you. Da ana mutuwa a dawo don murna yau Afshan da ta yi don farin ciki. Ya ci gaba da cewa, Afshan, ban san yadda zan yi in nuna miki son da nake miki ba saboda kin yi nisa a zuciyata. Abu ɗaya ne zai sa in kasa nuna miki irin son da nake miki, illa Yusra, saboda na san in ta san haka za ta iya rabuwa da ni. Wanda ba na fatan hakan, saboda haka za mu ci gaba da soyayyarmu a ɓoye har Allah ya kawo mana mafita. Hawayen farin ciki ne ke zuba a idanta tana mai godiya ga Allah da ya amshi addu'arta. Da daddare Muhsin ne zaune a kan gado yana riƙe da wani novel mai suna Suna. Yusra ce cikin shigar ƙananan kaya ta tsaya a bakin ƙofa ta ce, my reality, your food is ready. Bana jin yunwa. Da sauri ta ƙaraso ta riƙe mai hannu ta ce, ya kamata ka ga likita akan rashin cin abinci saboda ni ina tunanin ko wani abu ne ke damunka, bari in je in haɗa maka tea. Bayan fitarta ne ya lumshe ido tuna sanda Afshan ke ce mai, nothing will never change my love for you. I am going to show you how much I love you. Bayan dawowar Yusra daga kicin, amma har yanzu Muhsin idon shi a lumshe yake, alamar yayi nisa a tunanin da yake yi. Ajiye kwaf ɗin ta yi a ɗan ƙaramin center table da ke tsakiyar ɗakin. Ƙarasowa kusa da shi ta yi ta zauna ta ɗaura kanta a kan kafaɗar shi. Ta taɓa fuskar shi tare da kiran sunan shi. Kallon ta yayi ya sauke wannan nauyar ajiyar zuciya. Ya kalle ta, Abbun Ahnaf. Da sauri ya kalle ta dan bata cika kiran shi da sunan shi da Abbun Ahnaf sai in za ta masa magana mai muhimmanci. Na kasa gane wani abu. Menene shi? Ya bata amsa. Kar ka sa na fara zargin wasu abubuwa a kanka. Ka canja mana yanzu. Ka fi son ka zauna kai kaɗai ka yi tunani. Na sha tambayar ka kowane abu ke samun ka, amma sai ka ce min ba komai. Amma na san komai zai canja da yardar Allah. Amma ina roƙonka kar ka canja mana salon zamanmu na jin daɗi da farin ciki da muka gina. A nan ta fashe da kuka mai ban tausayi. Jikin shi ne ya yi sanyi saboda ya san ba komai Yusra ke fitowa ta faɗa masa ba sai dai in an kai ta bango. Janyo ta yayi jikin shi yana furta mata, I'm sorry.
Janye jikinta ta yi ta bar ɗakin. Washe gari ya yi shigar shi ta shirt da wando, yana buɗe durowa zai ɗauko wani files. Tsayawa ta yi tana kallon shi ta ce, "My reality, ga breakfast ɗinka." "No need, na ƙoshi." Shiru ta mai saboda zuwa yanzu ta fara sabawa da canjin Muhsin ɗin. "Yau ka canja shiga ne? Na ga baka damu da sa shirt da wando ba." "Kin san abubuwa na canzawa, yanzu na ji ina ra'ayin sa su, amma da na ga baka son sa su." Dakatar da ita ya ce, "Mu bar wannan maganar, bai kamata da sassafe mu fara wannan chapter ɗin ba." Tafiya ya fara yi, ya riƙo hannun Ahnaf suka nufi ƙofa. A raina na ce, "Muhsin, kar ka saka wa Yusra da wannan sakamakon na butulci da son zuciya akan ka kamu da son Afshan." Tunanina, ya Yusra za ta ji idan ta san Muhsin da Afshan na soyayya bayan dukkansu suna da muhimmanci a rayuwarta? A makarantar su Afshan, ƙawayenta ne a wani keɓantaccen guri na hutawa. In an tashi break, hira suke yi irin ta ƙawaye tare da danna wayar da ke hannunsu. Ganin Afshan ta taho gurinsu yasa duk suka mai da wayar cikin aljihunsu. Da murmushi ta ƙaraso gurinsu tana cewa, "Me ake ɓoyewa ne da aka ganni?" A tare suka ce, "Ba komai." Ganin ta dame su yasa suka ce, "Waya ce, bayan kin taɓa reporting ɗinmu gun anti har aka mana punishment. Shine yanzu kike so mu faɗa miki ki kai ƙarar mu?" "Ku yi haƙuri, ni ba wai na kai ƙarar ku bane saboda ina so a hukunta ku. Na yi haka ne saboda ku mai da hankalinku ga studies. Amma ba zan sake ba." Nan suka ci gaba da hirarsu irin ta classmate. Can Afshan ta kalli ɗaya daga cikinsu mai suna Khadija ta ce, "Please, ara min wayarki. Akwai wanda zan kira." Duk suka kalle ta saboda Afshan bata damu ta taɓa abin da ba nata ba, kuma ita bata da san ana zuwa da waya makaranta, amma ita ce take cewa a ara mata waya. Sanin bata da matsala yasa ta ɗauka ta bata, ta amsa ta matsa daga gurin yayin da take danna wasu nambobi a wayar tana murmushi yayin da duk suka bi ta da kallo. Yusra ce a gurin aiki tana danna laptop ɗin da ke gabanta. Kiran wayarta da aka yi shi ya tsayar da ita daga aikin da take yi. Ganin wanda yake kiran ya sa ta saki wani lallausan murmushi tare da amsa kiran. "Ya aiki?" ya tambaye ta. Ta amsa mishi da "Lafiya lau, ya naka aikin?" "Normal," ya ce da ita. Ya ci gaba da cewa, "Na tashi daga ofis, zan biya in ɗauko Ahnaf daga makaranta, ba sai kin je ba." Abin ya bata mamaki ganin wani sa'in yadda yake kiranta akan ta je ta ɗauko shi aiki sun mai yawa, amma a kwanan nan sai ya ce ta bar shi zai ɗauko shi. Kafin ta ce wani abu ya katse wayar, murmushi kawai ta yi saboda ta san halin Muhsin sai shi. Kamar ko da yaushe ya yi fakin ɗin motar shi a harabar gate ɗin makaranta yayin da Afshan ke zaune a gefen kujera mai zaman banza. Wani gift ya ɗauko a bayan kujera, an nannaɗe shi da wata 'yar fulawa a jiki, ya miƙa mata. Ta kalle shi tare da tambayar shi, "Me a ciki?" Kallon ta ya ce, "Amsa ki ɓoye a jakarki kafin Ahnaf ya hango motata. Waya ce na siyo miki saboda ina son in dinka jin muryarki a koda yaushe." Da jin daɗi ta dinka mishi godiya. Hango Ahnaf suka yi yana tawowa yasa ta yi saurin cewa, "Ga Ahnaf nan, bari in tafi." Ta fito daga motar tana cewa, "Sai na ganka gobe." Ya kalle ta ya ce, "Sai na kira ki." Ta yi saurin barin gurin yayin da ta fita daga motar ya riƙo hannun Ahnaf ɗin. Muhsin ne ya kira Afshan a waya yayin da suke hira cikin nishaɗi irin ta masoya. "Ka san me yaya?" Ya ce, "Sai kin faɗa." Ta ce, "Na yi murna da ka kira ni saboda yanzu zan dinka jin muryarka a koda yaushe." Ya ce, "Kina jin iskar da ke kaɗawa?" Ta ce, "Ni ina ɗaki ne. Kina buƙatar gani na?" "Mm," kawai ta ce mai saboda yadda take jin daɗin hira. Kiran da mominta ke mata ne tana cewa, "Ina kike Afshan? Ki zo, antinki Yusra na son magana da ke a wayata." Jin haka yasa ta daburce tare da cewa, "Sai an jima yaya, anti Yusra ta kira a wayan momi tana son magana da ni." Ta katse wayar ba tare da ta jira jin abin da zai ce ba. Kwance yake akan gado yayin da wayar shi ke kan ƙirjin shi. Yusra ce ta hau kan gadon tana murmushi ta ɗauki wayar daga jikin shi za ta ajiye, ta taɓa sikirin ɗin wayar. Ganin hoton wadda ke jikin sikirin ɗin ne yasa ta yi saurin ƙara kallon wayar. Ba kowa bace a jikin sikirin ɗin illa Afshan. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Rayuwar Yusra da Afshan wanda Maryam Ahmad Faki ta wallafa. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa mu kasance a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.